الذي رفع درجات الصحابة، الحمد لله الذي رفع درجة الصحابة في القرآن واختارهم لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اتقوا الله تعالى أيها المسلمون، واحذروا ألا تخرجوا من الإسلام بأعمالكم بدعية وأقوالكم الشركية والكفرية واستهزائكم بالله وبآياته ورسوله وبغلوكم في دين الله كما تخرج الشعرة من العجين. فالذي اعتقد وتلفظ بأن برهام يتجلى للجبل أو للشجرة أو للعمود فالويا أو لسقف بيت من البيوت أو يغفر الذنوب أو يشفي المريض أو يعفو أو ينقذ أو يضر أو ينفع فقد كفر، فقد كفر. دعني أكرر هذا: من اعتقد وتلفظ بأن برهام يتجلى للجبل أو للشجرة أو للعمود أو لسقف من بيت أو لسقف بيت من البيوت، أو يغفر الذنوب أو يشفي المريض أو يعفو أو ينقذ أو يضر أو ينفع فقد كفر. قال الله تبارك وتعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. سورة التوبة. وقال تعالى: الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. سورة الأعراف. فعلينا أيها الأحباء أن نحذر من هؤلاء، لأن شرهم يؤول في النهاية إلى تمزيق كلمة المسلمين وتفريق جماعة المسلمين ليكونوا شيعا وأحزابا بدلا أن يكونوا أمة واحدة. وأحلوا بعضهم قومهم الخروج على ولي أمر المسلمين بالمظاهرة. نسأل الله تبارك وتعالى الهداية والأمن والسلام والعافية، ونعوذ به من الفتن والبلاء والزلازل وسوء الفهم. Matashiyar khutubar mu a yau: komawa ga gaskiya, komawa ga gaskiya, komawa ga gaskiya shine abin da ya cancance mu, domin gaskiya ita tafi cancanta a bi ta sau da ƙafa. Alhaƙu a haƙu an yuttaba. Gaskiya ita tafi cancanta a bi ta sau da ƙafa, kuma komawa ga gaskiya ita ce tafi dacewa gare mu. Wallahi idan mutum ya bar duniyan nan yana kan ƙarya, ya gama yawo kuma ya gama rayuwarsa a banza. Allah ya tsare mu. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah ran da za mu gamu da shi, ran da dukiya da ‘ya'ya duk ba za su yi amfani ba, sai wanda je wa Allah yana da zuciya mai kyau cike da imani. Allah ya sa mu je a haka. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani lalle Allah maɗaukin sarki ya halicci aljannu da mutane saboda wani al'amari mai matuƙar mahimmanci. Wannan al'amari kuwa shine ibada, bauta. Don haka halicci mutane da aljannu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka ya ‘yan uwa, duk wanda ya miƙe, ya tashi, ya zage, ya miƙe, ya zage kan wannan muhimmin al'amari da Allah ya halicce shi, daga cikin mutane yake ko cikin aljannu, ya bauta ma Allah da gaskiya bisa cancanta da abin da Allah ya ce bauta masa da shi, ba tare da ƙetare iyaka ba ko canjawa ba, to wannan ya tsira kuma ya sami babban rabo, shine aljanna. Allah sa muna ciki.
Bauta kalma ce ta Larabci, amma ma'ananta suna ne da ya ƙunshi duk abin da Allah ke so kuma ya yarda da shi, na daga maganganu ko zantuttuka ko ayyuka. Bauta ita ce tushen tauhidi, kuma bautan nan mataki ne na tsira, kuma tauhidin nan shi ne mabuɗin shiga aljanna. Duk wanda ya rasa shi, to ƙofar shiga aljanna rufe take gare shi, mu kuma a buɗe insha Allah. Bautan nan ba za ta inganta a yi ta da jahilci ba, ko a yi ta da bin son zuciya ba, har abada Allah bai yarda a bauta masa haka ba, sai dai da ilimi da imani. Bautan nan ba a yin ta ga kowa sai ga Allah mai tsarki da ɗaukaka shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Babu wani mutum ko aljan ko wani halitta na daban wadda yake da can, wato da haƙƙi akan abauta masa, babu, babu, sama da ƙasa. Mala'ika ne shi daga cikin mala'iku, bai cancanci abauta masa ba. Annabawa ne, ba su cancanci abauta musu ba. Waliyai ne ko shehunai daga cikin shehunan sufaye, duk ba wanda ya cancanci abota masa cikinsu. Mutanen kirki ne, aljannu ne, mutane ne, kai babu wani abin halitta wanda ya cancanta abota masa, kowaye shi. Bauta ga Allah take kawai shi kaɗai, kuma ya ɗora a kan halittunsa gaba ɗaya, kowa sai ya bauta masa. Kuma ba a bauta ma Allah sai da abin da ya ce a bauta masa da shi. Ba a bauta wa Allah da bid'o'i, ba a bauta wa Allah da bin son zuciya. Abin da Allah bai saukar da hukunci a ciki ba, ba za a bauta masa da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, an mayar masa da abinsa, ba a karɓa ba. Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Ya sake faɗi cewa duk wanda ya ƙirƙiri wani abu ya jefa a cikin wannan addini da sunan bauta wadda ba shi a ciki, to shi ma an mayar masa da abinsa, ba a karɓa ba. Buharin ya ruwaito. Abin baƙin ciki ya ku ‘yan uwa, a wannan zamani namu masu bin son zuciya sun koma suna izgili da tauhidi, suna izgili da Allahn shi karan kansa, suna girmama waliyansu sama da yadda suke girmama Allah. Subhanallah. Suna nuna wa waliyansu soyayya fiye da yadda suke nuna wa Allah, fiye da yadda suke nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai, ba sa neman taimakon Allah ba, sun koma kawai waliyansu kawai suke neman taimakon su in bukatun neman taimako ya tashi. In wani neman agaji ya tashi, su kawai suke neman agajinsu a cikin al'amuransu, sun bar Allah gefe guda. Su suke roƙo don biyan buƙata, su suke roƙo don yaye cuta, a kansu suka dogara don azurtawa da ba da wata ni'ima, ko cetowa ko tsamarwa daga wani bala'i, ko tura wani sharri, ko kawo wani alkhairi, ko ɗauke wani bala'i, ko tunkuɗe bala'i, duk a kansu suka dogara. Waɗannan fa su ne daga cikinsu aka sami masu zurfafawa. Masu zurfafawa suka zurfafa suka wuce iyaka, su ne suka ɗaukaka darajar Barhama Inyas, suka ɗaukaka darajarsa sama da darajar Allah, sama da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka kai shi darajar cewa shi lam yalid wa lam yulad, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ƙarya ne wannan. Mutum ne Barhama Inyas, mutum ne, kuma haihuwarsa aka yi. Ku je ku binciki babansa da mamansa, suna nan. Duk ko wanda kaga baka san babansa ba, baka san mamansa ba, to shege ne. Shi ko yana da baba, yana da mama. To kaji, saboda haka faɗin wannan kalma kafirci ne, kafirci ne. Kuma suka ce Barhama shi ke da mulkin duniya, duniyar tasa ce.
Shi ya ba Allah ne kawai kula da duniyar, kuma Allah ma ya kasa, kuma yana jin kunya ya faɗa wa Barhama ya kasa. Kafirci ne, duk wanda ya faɗi wannan magana ya fita musulunci, ya fita musulunci kaɗan. Wallahi sai ya sake kalmatu shahada, wallahi sai ya sake. Kuma suka ce Barhama zai shigar da mabiyansa aljanna gaba ɗayansu ranar alkiyama ba tare da wani hisabi ko azaba ba. Ba mai wannan ikon sai Allah, sai Allah, sai Allah. Kuma waɗannan mutane da za a shigar da su ba tare da hisabi ko azaba ba, ko da ba sa sallah, ko da ba su cikin masu sallah, ma'ana ko da ma ba musulmi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi Allah mai tausayi ne, wallahi yana raga mana fa, wallahi. Wallahi mun taka danja a wannan magana, mun taka danja wallahi. Mu jira abin da Allah zai mana. Allah ya cece mu. Wannan shine kaɗan daga cikin maganganunsu masu haɗari. Kalma ce ta kafirci tsantsa. To ga amsan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasai. Allah ya faɗa haka. Wanda ya ce ba shi ne ba, ya ƙareta wa Allah. Wanda ya ƙareta Allah ya bar musulunci gaba ɗaya. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu, in kun bayyana abin da ke cikin zuciyarku ko kuka ɓoye, yuhasib bikum Allah, Allah zai muku hisabi da wannan abin da kuka ɓoye kuka bayyana, ba ruwan shi. Sai ya gafarta ma wanda ya ga dama, Allah kenan, kuma ya azabtar da wanda ya ga dama, kuma shi ke da iko akan dukkan komai. Ka je ka duba Alƙur'ani, Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 284. Duk wanda kaji ya ce Barhama, ka karanta mishi wannan aya, ya je karanta. Suka ce Barhama yana bayyana a ko'ina in ya ga dama, kuma mutane na neman tabarrukinsa saboda matsayinsa da girmansa. Wannan kishiyar musulunci ne, don a musulunci neman tabarruki na wani in ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to yana daga cikin zurfafawa a cikin addini, kuma mataki ne da zai kai mutum ga shirka. Kuma shi wanda aka yadda ana neman tabarrukinsa, to hanya ce ta girmama kansa da kansa da mabiya suka jefa shi, kuma hanyar halakarsa kenan. Bauta ana gina ta ne akan abubuwa guda uku: tsoro, tsoron Allah, tsoron azabar Allah, da kuma fatan rahamar Allah, da kuma son Allah tsantsa. Akan waɗannan abubuwa uku ake gina bautar Allah: tsoron azabarsa, fatan samun rahamarsa, sonsa karan kan son kawai. To akan ukun na ake gina tsoron Allah, ibada. Wanda ya bauta wa Allah akan tsoro kawai, to wannan sunansa wato khariji, don mazhaban ko kuma aƙidan khawarij kenan. Su kawai suna bauta ma Allah ne kawai don kawai suna tsoronsa kawai, kuma sun yanke daga samun rahamarsa kawai, sun san su ba za su sami rahamarsa ba kawai. To aƙidar khawarijawa kenan. Wanda ya bauta wa Allah saboda fata kawai, fatan rahamarsa kawai, to shi kuma ya dogara akan fata kawai na Allah, to shi kuma wannan yana da aƙidar murji'a. Murji'a, su murji'a su gaba ɗaya sun dogara ne kawai akan fatan rahamar Allah kawai. Duk abin da suka yi kawai, su sha giya, su ci naman alade, su yi zina, su ko sun dogara kawai ga Allah mai rahama ne kawai. Akan haka suka to su da aƙida na murji'a kenan. Su ba sa tsoron Allah gaba ɗaya. To Allah sai ya ba da amsa a cikin Alƙur'ani, Suratul Araf, ka je ka duba sura ta 7 aya ta 99, ya ce waye zai amince da talalan Allah? Ai ba wanda zai amince da talalan Allah sai mutanen da suke masu hasara. Allah ya tsare mu. Ka je ka karanta. Wanda ya bauta ma Allah kuma kan saboda tsantsan soyayyen Allah kawai, shikenan, ba tsoron ba fatan rahama, to.
To shi kuma sunansa sufi. Sufi kenan, su ne sufaye, suna sufaye, domin su sufaye suna bauta ma Allah ne kawai saboda wato tsantsan kwaɗayin wato ainihin aljannarsa, ba suna bauta ma Allah saboda tsoron azabarsa ko wutansa ba ne. Suna bauta ma Allah ne kawai saboda son da suka yi masa kawai. Saboda haka in dai kana da son Allah kawai, je kai tabin daga dama za ka shiga aljanna. Shi ya kai su ga wannan matsala. Ka ji mutum kawai ya fi ya ce zan saka ka aljanna, zan saka ka. Yanzu inda shi ne a nan wurin sai ce to shikenan duk zan saka ku aljanna, wanda ya makara kuma sai baɗi. Kafirci ne tsantsa. Yawwa. To saboda haka sai an haɗa ukun nan. Bauta ba ta zama bauta sai an haɗa waɗannan guda uku. Yawwa. Sannan akwai wata aƙidar wadda ake ce da su ƙur'aniya, su kuma suna kafa hujja da alƙur'ani ne, sun ba ruwansu da hadis kawai, ba ruwansu da sunna, ƙur'ani kawai. Wayannan sunansu zanadiƙa, zindiƙai, saboda aiki da sunna aiki da alƙur'ani ne. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce duk abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙa, wanda ya hana ku bari. Suratul Hashar, sura ta 59 aya ta 7, ka je ka karanta. Kuma sunna ita take fassara alƙur'ani mai girma. Ka je ka duba alƙur'ani, suratul Nahl, sura ta 16 aya ta 44, ka je ka karanta. Duk Allah ya ce an saukar zuwa gare ka alƙur'ani don ka bayyana wa mutane abin da aka sauka zuwa gare su. Sunna kenan. Akwai mu'tazilawa, ita ma firka ce batacciya, mabiya Amr dan Ubaid da Wasil dan Ata. Akwai Jahamiyya, wato mabiya Safwan, wato Jaham dan Safwan. Akwai Rafida, daga aqidan Shi'o'i akwai Rafila, aqidan Shi'a. An kira su Rafila ne saboda lokacin da Zaidu dan Aliyu dan Hussein suka nemi ya wafaka masu, ya ba su goyon baya akan zagin Sayyidina Ababakar da Umar. Ya ce ni in ba ku goyon baya ku zagi Umar da Ababakar? Ya ce ba zan ba ku goyon baya ba, ban yadda ba, domin Ababakar da Umar su ne waziran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zan ba ku baya a zage su? Ya ce a'a. Da wannan suka ce to tun da ka ƙi mu ba mu baka. To da wannan suka sami suna ta Rafida. Shi yasa duk ma aqidan zagin manzan Allah rafili ne, kuma wallahi ba zai taɓa samun natsuwa a cikin rayuwarsa ba sai ya dawo kan hanya. Yawwa. To ya ku ƴan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah, mu nisanci waɗannan wato aƙidoji, waɗannan abubuwa fitar da mutane suke a musulunci. Kar ku yadda ku fita cikin musulunci da ayyukanku na bid'o'i, kar ku yadda ku fita musulunci da ayyukanku na shirka ko na kafirci ko na izgili ga Allah da ayoyin Allah da manzan Allah, ko na zurfafawa a cikin wannan addinin wuce iyaka, kamar yadda gashi ke fita daga kwaɓaɓɓen gari. A sha'aratu min al'ajin, in ka gashi inda aku gashi za haka za ka zaro gashi a cikin kwaɓaɓɓen gari, ko na fulawa ko na masara. To haka mutane za su fita musulunci idan suka kama wancan aƙidan. Allah ya tsare mu. Abin bakin ciki, duk wanda ya kudurta cewa ko ya faɗa da bakinsa cewa barhama yana bayyana a dutse ko a wata itaciya ko a falwaya, domin a wannan taron da aka yi mutane sun ta hawa falwaya, yara sun ta hawa falwaya, wai suna zuwa wai ya bayyana a falwaya na wuta ba, falwayan wuta suka yi ta hawa, wai za su je su samu albarka. Gayi can ana ina yake, gayi can ana ina yake, gayi can a falwaya. To dan Allah mutumin kirki ya sauka a falwayan wuta, wuta da ake gudu? To suna mashi ƙarya ne. Barhama sai ya shari'a da su, sai ya shari'a da su. To kaji, to saboda haka duk wanda ya lafazin wannan ko ya kudurta haka a cikin zuciyarsa cewa yana bayyana ko a dutse ko a itaciya ko a falwaya ko a wani rufi daga cikin rufin gidajen mutane, ko kuma barhama yana gafarta zunubai, ko barhama yana warkar da mara lafiya, ko barhama yana yin afuwa ga wanda ya yi laifi, Ko Barhama yana ceto mutum, ko Barhama yana illatar da mutum, ko Barhama yana amfanar da mutum, duk wanda ya ƙudurta ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, faqad kafar, ya bar musulunci, ya fita, sai dai ya dawo ya jaddada kalmar shahada. Kai, abin ba na wasa ba ne ba. In mutum zai riƙe addini, ya riƙe addini. Ka je ka karanta Alkur'ani mai girma, Suratu Tauba, sura ta 9, aya ta 65 zuwa 66, ka ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce, qul, ka faɗa musu, abillahi, wai da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzan Allah, kuntum tastahzi'un, kuke yin izgili. La ta'tazuru, babu wani uzurin da za ku bayar, qad kafartum ba'da imanikum, hakika kun kafirta bayan da kuna da imani. Ka je ka karanta wannan suran in baka sani ba ne, in ko ba karanta duk je ku karanta. Sannan ya sake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Araf, sura ta 7, aya ta 51, ka je ka karanta. Ya ce waɗanda suke ma addinin su riƙon sakainan kashi, riƙon shakwalatan ɓangaro, riƙon sakainan kashi, riƙon wasa da wargi, suka yadda rayuwar duniya ta ruɗe su, to idan sun je gobe kiyama Allah zai manta da su kamar yadda su suka manta da haɗuwan da za su yi da shi. Sannan suka kasance a duniya suna jayayya akan ayoyin da Allah ya saukar. Ya ‘yan uwa, wajibi ne mai hatara da waɗannan mutane, saboda sharrinsu a ƙarshe zai je ne wato ya kyakketa kalmar musulmai, ya rarraba kawunansu, ya rarraba kawunansu koma ƙungiya, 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 hizb, hizb, Ahzab, Ahzab. Bayan kuma Allah yana kira wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sannan wasu halasta ma junansu cewa ai wato cikin waɗannan da cikin ɓangaren masu zagin sahabbai da cikin ɓangaren sufaye, musamman ɓangaren masu zagin sahabbai, sun halasta ma junansu yin muzahara, su fito su ƙalubalanci duk wani shugaba musulmi. Da wuya ne ga sun ƙalubalanci shugaba kafiri, da wuyan gaske, sai dai musulmi. Kaga ba daidai ne ba. Abin tausayin haka aka karantar da su. Wallahi malaman su su je su karantar da su gaskiya. Idan ba haka ba za su shari'a da wannan mabiyan, saboda mabiyan ba su da laifi, da abin da aka karantar da su kenan. Laifin su ɗaya, idan ba su je sun koya a wani wuri sun gane tsakanin gaskiya da ƙarya ba. Ya Allah ka ji kanmu, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka shiryar da duk wanda yake akan bata, wanda duk yake kan bata ya Allah ka shiryar da shi, wanda duk yake kan bata ya Allah ka shiryar da shi, wanda kuma yake kan daidai Allah ka tabbatar da shi akan daidai din, wanda bai gane wannan addini ba Allah gane da shi, wanda ya gane Allah ya tabbatar da shi akan ganewa har mutuwa. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wansur ibadaka al-muslimin. Allahumma aminna fi biladina wa aminna fi dinina wa aminna fi hayatina wa aminna fi kulli umurina ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.